To ya kamata mu kalli ɓangaren hadisai. Akwai hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa babu wani bawa daga cikin bayin Allah da zai wayi gari face akwai mala'iku guda biyu da suke biye da shi kuma suna magana dangane da shi. Abin da suke cewa kuwa shine Allahumma ati munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ya fitar ya ciyar, ka musanya masa. Addu'an mala'ika zai daidai da na mai saban Allah? Shi Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Kullun cikin tasbihi suke da tsarki. To mala'ika ya buɗe baki ya ce in dai ka ciyar, Allah ya musanya ma. Kar kai tsammanin musanya wannan dole kuɗi za a dawo maka da shi. Zaka ji an ce ai wane yana yawan sadaka, yana yawan sadaka, amma yanzu bai da shi. Kuma gashi an ce ai wanda ya ciyar a musanya mishi. A'a, baka fahimci hadisin ba ne. Daga cikin musanyawan akwai lafiya. Kila da tuntun yana kwance a gadon asibiti, ko sallan isha bai iya yi a jam'i, amma sai aka karɓi kuɗi sai aka bashi sallah. Darajarsu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To duk ka kyala wannan matan da kai ba ɗan duniya ba ne, an karɓi kuɗi an bashi aljanna, ka gaya mun ta inda ya asara. Wallahi bai asara ba, sai dai idan baka da madubin dubarudu irin na imani. Amma duk wanda ke hange da hasken imani ya san ba a taɓa asara don an ciyar da dukiya domin Allah. Don haka sannan mala'ika na biyu na cewa Allahumma ati mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda ya riƙe ka halaka dukiyar, duk wanda ya riƙe Allah ka halaka. Shi yasa kaga dukiya duk yadda mutum ya mallake ta, wata rana sai sun rabu, sai sun rabu, ko ya tafi ya barta ko ta tafi ta bar shi. Kuma ta tafi ta bar shi fa yana raye, kila ma akwai tarinta a hannun shi, amma haramta mai jin daɗinta. Yanzu wanda aka jarabe shi da rashin lafiya mai tsanani, mai tsanani, duk abin da ya tara a duniya bai ma san daɗinsu ba.